Na gane kalan turaren.
Me ya faru?
Oh, na san shi ma ƙamshin tana masa daɗi.
Saudat kike nema, ba Suwaiba ba. Ki gane min ko dan gaba, kin fahimta?
If you want to live, live with your long life. If you want to chill, chill with your long vibe. The sober of living depends on you. To live in peace, it depends on me and you. If you want to live.
Wow! Shin hasken rana ne ko kuma murmushinki ne?
Kai ko? Tun lokacin da na fara haɗuwa da kai, nake ji a zuciyata na haɗu da wanda zai ringa ɗebe min kewa a kowane lokaci. Ba zan iya misalta adadin yadda son ka yake ƙaruwa a cikin zuciyata ba a kowace rana kuma a duk bayan wani lokaci. Don Allah, kar ka daina sona.
Ta yaya zan daina son ki? Son ki bayan son ki kamar rayuwata ne. A duk lokacin da na tuna ki, sai in ji hankali na ya kwanta, kuma ke nake ɗauki koyaushe na gani.
Masoyina, kai ne wanda na amince da kai, kuma kai ne wanda ka dace kai sarautar zuciyata. Zan iya aiwatar da komai a kanka idan har ina jin daɗaɗɗen kalamanka masu sa ni farin ciki. Hakan ne ya sa na mallaka maka kaina.
Ke na yi wa dukkan tanadin soyayya, domin kuwa duk wasu mata da suke mulkin zuciyoyin masoya, babu wata sarauniyar da ta kai ki.
Tsuntsaye na buƙatar fiffike a domin tashi, kifaye suna buƙatar ruwa a domin rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka a domin yin rayuwar farin ciki.
Zuciya kalma ce ta musamman domin soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman domin kulawa. Kulawa kalma ce ta musamman domin ki.
Daga lokacin da na haɗu da kai, kuma daga lokacin da ka kasance a zuciyata, ban ƙara samun kaina a cikin wani hali na baƙin ciki ba.
Kowane dare nakan koma gida ina kuka, domin na san ba za mu ƙara haɗuwa ba sai gobe.
A kan ƙaunarka na manta kaina, kai kaɗai nake tunani a kowane lokaci.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, a tambayi fuska ya bayyana. Labarin zuciya.
Kai? Ashe maganan nan gaskiya ne? Da ake cewa Ahmad yaudaran Maryam yake yi? Ta, lallai Ahmad ka gama yawo insha Allahu. Namiji? Maza ba ku yi ba a rayuwa.
Labarin zuciya, labarin zuciya.
Ƙawata lafiya, kina ta mun waya bana jin abin da kike faɗa, shi ne na ce bari na fito in jira ki a nan.
Magana ma kasa yin ta na yi saboda in zo in gaya miki abin da.
Me ya faru kuma?
Ahmad na gani da wata yarinyar kuma yanzu.
Ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki kika ce mu yi bincike. Ga bayan gashi nan zahiri na gani hotonsa da wata, kika ce mu yi bincike. Ai kin gani, ai gwara da kika gani da idonki.
Ba ma wacce ta hoton ba ne. Ina yarinyar nan Aisha 'yar gidan Alhaji Fulani?
Eh, na santa. Tare muka yi Islamiyya ɗaya da ita.
Da ita fa na ga Ahmad. Kuma da kin ga yanayin zaman da suka yi kin san soyayya ce.
Ahmad kenan.
Gaskiya dai Ahmad ba mutumin kirki ba ne. Gashi dai a fuska kamar mutumin Allah. Amma kuma a zuciya,
Kai dai ga mutum.
Kai dai ga mutum.
Kin san damuwan da na shiga kuwa? Wallahi ko bacci ba na iya yi. Sabida Ahmad.
Kar ki damu ƙawata, in ya san wata bai san wata ba. In ya yaudari wasu ya zauna lafiya, mu dai bai isa ya yaudare mu ba.
To ya kike ganin za mu yi da shi? Kin san mazan yanzu fa, kin san halin su sai addu'a. Da zaran sun ga mace tana son su, to ba su da wanda suke wulakantawa in ba ita ba.
Tun farko dama nake ce miki kada ki zirma. Saboda gudun haka yanzu ga irin ta nan.
Safna kenan. Ko ke Ahmad ya zauna da ke, dole ya yaudare ki. Saboda ya san salo-salo kala-kala na soyayya fiye da yadda kike tunani.
Kar ki ji komai, duk bala'in Rabil da izzarsa sai da na mishi fata-fata. Ta yanzu ina zaki?
Dama Umma dama ta aike ni kasuwa, kuma ga kiranki sai na ce bari kawai na fito na jira ki a nan.
To shi kenan, mu je, ni ma ina da wani aikin yanzu a gidan.
To shikenan.
Za mu tattauna batun gobe ko?
Mu je.
Labarin zuciya.
Wai me ya faru ne Ahmad? Na kira wayanka, ka ƙi ka ɗaga min waya.
Sorry Fati, wayar ce ba ta hannuna tun jiya sai ma yau da safen nan na karɓe ta.
Amma kai ka ce ai za ka kira ni ko?
Ki haƙuri don Allah, an ɗan samu matsala ne kaɗan.
Ya yi kyau Ahmad. Ka sani masoyi ba abun wulaƙantawa ba ne ba. Ahmad, ko ni karya ce na ce ina son ka, ya kamata ka saurare ni. Bare ma mun yi soyayya a baya, kai ne ka furta min kana so na. Sai yanzu za ka guje ni a lokacin da nake buƙatar ka?
Ba haka ba ne Fati, ki sani da fa ba yanzu ba ce, lokaci ya riga ya sauya kuma abubuwa ma sun sauya.
Ahmad ne ya canza, ba soyayyar da nake yi wa Ahmad ba. Ni ina son ka, ko da kullum duka na zaka na yi.
Ba wai maganan duka ba ne, kuma ba zan taɓa dukan ki ba, saboda ina girmama ki. Amma ki sani ina da dalilin da ya sa na ƙi amsa soyayyarki a yanzu.
Ko za ka iya gaya min dalilin naka?
Zan gaya miki, amma ba yanzu ba, saboda yanzu ina sauri. Amma idan na samu time, zan zo har gidanku in miki bayani, ki mun afuwa.
To ba damuwa. Na gode, sai ka zo.
To, ni zan wuce sai an jima, insha Allahu zan zo.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam. Maryam, ya kike?
Sannu, ya kake?
An lafiya ƙalau, ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Wallahi da mun jiya na kira wayanki ya dai baki ɗaga ba.
Eh wallahi wayar ba ta kusa da ni ne shi yasa.
Wallahi tallahi. Daman na zo mu ɗan tattauna ne a game da Safna ƙawarki.
Abubakar gaskiya in Husna tana da laifi to ka fi ta laifi.
Za ki ce haka Maryam. To ni ya zan mata ne don Allah. Ya kamata fa a ce Safna ta gane kuɗi ba shi ba ne soyayya. Kina gani fa ko sati ba a yi ba na sayi sabuwar waya. Haka ta ce tana son ta, haka na bata ita. Bayan kwana 3 ta saida ta. Ta ce wai bata jin daɗin ta. Na siya mata wata. Na siya mata wata iPhone 7. Wai bata son ta, ta mata ƙarama. iPhone 12 take so. In na ce ta bari sai next month, shine ta yi fushi. Ta daina ɗaukar wayata. Ko na je gidansu ba ta fitowa.
Eh mana, ai tun farko na hana ka ka ƙi ji, na hana ka ka ƙi ji. Ya kamata Safna ta san akwai da babu, ya kamata ka koya mata wannan. Saboda mu mata muna da ƙaramar zuciya. Duk hanyar da aka gina mu to ta nan muke bi.
Haka ne kam. To amma yanzu ya kike ganin za a yi?
Amma ba komai, kar ka damu. An jima zan je har gidansu na mata magana.
Ok.
Insha Allah.
Kin gama ga mutumin ya zo. Bari ni na wuce.
Okay.
Na gode.
To shi kenan, sai an jima.
Shikenan sai.
Yani,
Sorry my love. Abin da kake tunani ba haka ba ne.
tunani? Ya kike maganan tunani? Gani fa na yi da idona ba. Gani fa na yi da idona.
To abin da ka gani ba haka ba ne.
To me na gani?
Abubakar ne fa. Saurayin Safna ne.
To ina ruwana da Abubakar saurayin Safina? Kin san fa kishi na ban ƙaunar in ganki da wani.
Matsala suka samu. Shi ne ya zo yake gaya min. Yake cewa in mata magana.
Ok, ke ce alƙali a soyayya, ke malamar soyayya kenan ko? Mai sasanta masoya.
To ai shi yasa na fi ka kula da soyayyar mu.
Oh, abin naki ma gori ne? To shikenan in mun gori dan Allah.
Kai.
Ka san da ka yi fishi sai ka daɗa kyau, ka ƙara kyau, sai ka yi min kama da kakana wallahi.
Kin san me yasa nake son ki?
A'a.
Kina mun kama da wata kakata ce, shi yasa nake son ki.
Haba.
Eh.
He he he. Ai daman na sani, kuma ta fi ka kyau.
Ki mun shiru wallahi ko na mare ki.
Mari kuma?
A, kina wasa ne?
In ka mare ni sai in rama.
Ki rama? Dan Allah za ki iya mari na?
Ba zan iya marin ka ba. Amma dai akwai abin da dama na yi niyan maka. Kawai sai na fasa, sai wata rana.
Mene ne abu? Ki mun kawai ne.
A'a, wallahi wani abu ne mai daɗi. Sai dai wani lokaci in na maka za ka ji daɗin shi kawai. Sai wani lokacin. To shi kenan, Allah ya kai mu gobe.
Sai yanda kika yi kyau kuwa.
Yau duk na ga jikinka a sanyaye. Lafiya?
Kawai dai ina tunanin ki ne.
Tunani kuma? Gani a gabanka?
Ba za ki gane ba ne. Idan na rasa raina a sanadiyyar soyayyarki, ba na son ki wai ta saka min kanki a damuwa. Kawai dai fata na a duk lokacin da kika tuno ni, ki yi murmushi. Saboda ni babban burina a duniyan nan farin cikinki, ko da kuma ba na raye.
Allah sarki hasken da ke haskaka rayuwata. Da a ce ana shawara da mutuwa, da na yi shawara da ita, ta bar min kai ta fara ɗauka ta. Sabida idan babu kai a duniya, tamkar babu ni ce. Domin zan yi rayuwar da babu walwala a cikinta. Ya zama dole na yabe ka, domin kana da abubuwa huɗu da mutane suke so. Gaskiya, kana da adalci, kana da amana, kuma kana da tausayi.
Ke mace ce da kowa yake buƙatan kasancewa da ke, saboda kina da bin dokokin Allah, kina da tauhidi, kina da imani, kina da tausayi.
Kai mai haƙuri ne, kai mai juriya ne, kuma kai mai tawassali ne.
Na miki alƙawarin ba zan bar ki ba. Na miki alƙawarin zan zauna da ke har abada. Na miki alƙawarin zan kasance da ke a kowane hali, daɗi ko wuya. Kuma ki sani, so ne yasa nake binki, ba rashin zuciya ba.
Ina da tabbacin mun dace, saboda duk lokacin da na yi ƙishin ruwa, kai za ka bani ruwa a duniya.
Wayyo daɗi, har kin sa na rasa abin faɗa wallahi.
Maryama, Maryama. Maryama. Na kwana. Yawa sannu Maryama. Maryamu, duwala, zo ne. Maryama, ka so mu mana. Ka bar wannan yaron Amadu, Amadu ba ko sisi, Amadu karen banza ne. Amadu ba ko sisi. Mu akwai kuɗi a nan, akwai kuɗi mu baka. Ki bari Amadu.
Ɗan Yarbawa kenan. Aka gaya maka soyayya ita ce kuɗi? Ana soyayya don kuɗi ne?
Wayyo, ah! Hausawa kai baka da ƙwaƙwalwa ne. Kuɗi shine kome, kuɗi shine so kaga mu a kanka za mu iya mutuwa. Muna da kuɗi, ka zo ka bar wannan yarinya.
Kai.
Ah, Amadu, Amadu. Dama magana ki ne ke muna yi yanzu yanzu na Allah. Ke kadai muna jira nan. Wallahi Amadu. To Allah, nawa ne za mu baki? Ki bar mana Maryama. Mu muna son Maryama. Ke kuma kin ga baki da ko sisi, ki nawa ne za mu baki? Ki kama sana'a tunda ke baki da ko sisi.
To kai ɗan Yarabawa, kai waye ya gaya ma soyayya kuɗi ce? So ai ba kuɗi ba ne. Kuɗi ai ba siyan so.
Amadu! Amadu, ke ma ka siya ne. Baki da ko sisi, mun ce za mu baki kuɗi, ki bar mana Maryama, kin sa kina sasanci Amadu. Amadu. Amadu.
Dakata, dakata, dakata. Kana so na? To yanzu, ka san me za a yi? Kana so na?
Muna son kaga kanka za mu kashe kanmu, za mu siyo ba a kanka, za mu sine ma kanmu albarka.
Duk abin da na ce ka yi za ka yi?
Ko menene, kuɗi ne kana so, akwai kuɗi, za mu je mu yi Ibadan mu kawo maka kuɗi ne da yawa.
A to shi kenan, an zo wajen.
Kana ji ne?
Eh.
Dama akwai fiya-fiya a jakan nan.
Eh?
Sai in ciro yanzu. Sai mu sha. Dukkan mu mu mutu.
Abin da za a yi kenan.
Maryama, fiya. Maryama, fiya fiya.
Ciro, ciro, ciro.
Ƙwarai.
Mu sai ka kase mu.
Kai, abin da za a yi, ai shawarar ta yayi, kai fa ka ce.
A'a to, so na fa kake. Ko ka ce za ka iya komai a kaina ko?
Mu banza ne. Mu ma kansa ne za mu sa fiya fiya mu mutu. Ha.
A'a to mana, eh mana.
A zo ciro, ciro.
Ha da baki za a kase mu.
Ni zan fara sha sai ka sha na biyu.
Ha kariya ne.
Zo mana ɗan Yaraba.
Ha ina.
Kai, zo mana ɗan Yaraba.
Ha Maryama ba ma san ka daga yau. Mun barka. Sai ka kase mu.
Ba ka so na?
Dama ya ƙarya kake yi.
Mun barka.
Bai raba banza.
Mun bar miki kai.
Allah, wannan zai baki dariya.
Kai wannan bawan Allah. Sosai ba.
Wai shi ya nace shi fa kawai son ki yake.
Wallahi sai kaga irin fitina na da yake wallahi.
Haka fa har anguwanmu har gidanmu ya je kwankwasa min na fito, wai ya zo ne ya yi magana da ni, wai akan da Allah ya za a yi in bar mishi soyayyar ki.
Lalle ko ba shi da hankali, ba shi da tunani.
Allah ya nan bai da hankali. To yanzu ina za ki je haka na ga kin fito da jaka?
Wallahi zan je gidan ƙawata ne.
Ke gidan su Safuna ko?
Eh.
To ai ni ma ta area zan yi, daman na zo wucewa sai na kuna ta hayaniya da shi, sai na ce bari dai in ga me yake faruwa. Mu je ko?
Baiwar Allah. Don Allah ɗan tsaya, ke ce Aisha?
Ni ce, me ya faru?
Lallai biri ya yi kama da mutum, daga ganin ki ke macijiya ce wacce ba ta ramin kanta.
To ai tun kafin a haifi uwar mai sabulu, duk wanda ya san balbela da farinta ya santa.
Gangancinki da rashin sa'arki ya sa kin faɗa wa gonata.
Ihu bayan hari kenan. Yanke abu kamar jarumar wasan kwaikwayo. Wai ke tsaya ma da Allah, me damuwarki?
Ni ba jarumar wasan kwaikwayo ba ce ba, amma ina so ki cire kanki daga cikin hatsarin da kike so ki rabta.
Ban gane hatsari ba.
Ki sani soyayya da kike wa Ahmad tamkar hatsari ce, saboda Ahmad saurayina ne sama da tsawon shekara 5 ba tun yau ba.
Ke kuma irin salon naki kenan, bibiyar maza? To ina so ki sani, Ahmad nawa ne, ni kaɗai, domin ban taɓa rasa abin da nake so ba.
Haka kika ce ko? To, za ki gani.
In ga alkhairi, kin ga zan wuce domin ni ina da abin yi. Ke da baki da shi dan sai ki zauna ki ta aikin wahala.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, a tambayi fuska ya bayyana. Labarin zuciya.
Wato gaskiya abokina ba, na ji daɗin dawowa ka gari ba.
Na ji. Wai ɗan tsaya. Wai yanzu wurin wace yarinya haka mu ne na?
Wallahi wata yarinya ce Maryam na gaya ma ta makale mun, ni so nake ma mu rabu da ita.
Maryam. Kana nufin duk halaccin da Aisha ta maka ku rabu?
Haba, Aisha ai har yanzu muna tare da ita. Wata yarinya ce Maryam wallahi ta makale mun, ni so nake ma mu rabu da ita.
To kana nufin sai ka haɗa soyayyan Aisha kenan da ta wata yarinya?
Kai dai kawai baka san kaddara ba ne.
Na ga kaddara tun da ai gashi ta zo ta tsayar da mu a nan tun ɗazu muke jiran yarinya ba ta fito ba.
Tana zuwa ai.
Hajara,
A'a.
ya gida to,
Lafiya ƙalau.
ya labari?
Labari ai yana wajenka, amma ni ma akwai a wurina.
Ok, to, na shirya, ba ni in sha.
Abin ya daɗe yana damuna, kuma na daɗe ina so in faɗa maka. Amma faɗin hakan na nufin cewa zan iya samun ɓacin ranka, ni kuma bana fatan hakan.
Haba Hajara, yanzu akwai wani sirri wanda za ki ɓoye mu a matsayina na masoyinki? Ai bai kamata ki ɓoye min wani abu. Kin ga, na roƙe ki dan Allah ko menene ki fito ki faɗa mu. Hajara.
Labarin zuciya an ce a tambayi fuska, amma ni na fuskan ya kasa bayyanawa. Barantana bakina ya samu daman furtawa. Kai haƙuri, kai haƙuri. Isa, kar ka manta cewa zuciyata tana ƙaunar ka.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, a tambayi fuska na bayyana. Labarin zuciya.
Abokina, lala ƙara kiran yarinyar nan, tun ɗazu mun zo su ni zan tafi.
Kana gani fa na kira ta.
Kira, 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 kira ta, kira ta.
Ta ji ta ma kashe wayan fa.
Ta kashe wayan?
Eh.
Allah da Allah gani. To me za mu jira?
Lafiya lau.
Sannu. Eh?
Okay, Anti Maryam, to mun gode. Sannu.
Anti Maryam. Maryam Abdulhadi za ta auri Sani, Malam Sani.
Kai? Ni Maryam za ta yaudara?
Wai Maryam ɗin da muka zo wurinta?
Eh fa.
To ai dama kai ma yaudara ta za ka yi.
Ha ba ya kake wannan?
A to aurenta za ka yi? Daidai kenan ai. Garin bincike To me zan yi?
To kai ya kake ƙoƙarin tafiya?
To shiga gidansu ka je kai magana da babansu.
Yawwa, Ahmad. Na ji daɗin ganinka sosai. Zan baka shawara, amma idan girman kan nan naka zai bari ka ɗauka.
Ga alamun girman kai nan sun bayyana a tattare da kai. Addininmu ya ce idan ka haɗu da mutum a hanya, sallama za ka fara masa, ku gaisa, sannan ka fara
Dakata, dakata. Ban tare ka domin ka gaya min waɗannan maganganun ba. Me farashin soyayyarka yanzu in biya ka?
To ai soyayyar da nake wa Aisha ta fi ƙarfin kuɗinka, kuma baka da kuɗin da zaka iya siyan wannan soyayya.
Ka manta waye kai? Idan ka manta bari in tuna maka. Mutsiyaci dan mutsiyata.
Shi son baya boyuwa, gan shi kan fuskarka, ni dai ina son ki, ke ce a zuciya.